Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Jami'an Amurka da Turai na gargaɗi kan yiwuwar yaƙin Gaza ya faɗaɗa, ganin cewa da yiwuwar Isra'ila ta kai farmaki Labanin kan mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran. Yau Litinin Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta kakaba ma Rasha na 14 a jerin takunkumai saboda mamayar Ukraine da ta yi. Yau Litinin Firayim Ministan India Narendra Modi ya yi zawarcin 'yan adawa da yanzu ke da ƙarfin gwiwa yayin da Majalisar Dokokin ƙasar ta fara zama biyo bayan koma baya da ya samu a zaɓe.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma, gwamnatin tarayya ta ce za ta saka, wato gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta saka kafar wando ɗaya da mamallakan gidajen da ake saidawa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar, la'akari da yadda ake samun ta'azzarar masu wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
A yau ɗin nan to matsalar da muke samu shine hotel hotel da muke da su suna bari ana irin wannan muggan laifi, shaye-shaye. To ina son yi amfani da wannan lokaci na ja kunnen su.
Za kuma a ji cewa gwamnatin sojin Nijar ta ƙaddamar da ƙungiyoyin sa kai na tsaro da zummar tallafawa jami'an tsaro su inganta tsaro da tabbatar da zaman lafiya a ƙasar.
Duk irin hikimar da ke gare mu da horon da muka samu, ba mu iya mu kawo tsaro mai inganci in ba mu da goyon baya. Goyon baya na farko, ya kamata a ce hukumomi sun goyi bayan mu, da na bariki da na gargajiya.
Bayan nan kuma Babangida Jibril zai gabatar da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Kuma a wannan makon shirin zai nazari ne akan irin azamar da kungiyoyi masu zaman kansu tare da haɗin gwiwar UNICEF suke yi a jihar Sokoto, inda suke horar da almajirai, matasa da matan aure sana'o'in hannu. Sai kuma kaɗan daga cikin saƙonnin da ku masu saurare kuka aiko mana ta saƙonnin imel. Amma yanzu za mu fara da shan kashin labaru na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Jami'an Amurka da Turai na gargaɗi kan yiwuwar yaƙin Gaza ya faɗaɗa, ganin cewa da yiwuwar Isra'ila ta kai farmaki Labanin kan mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran. Shugaban ɓangaren zartaswa da manufofin Ƙungiyar Tarayyar Turai EU, Joseph Borrell, ya gaya ma manema labarai yau Litinin a birnin Luxembourg cewa ƙasar wanzuwar yaƙin na karuwa kulli yaumin. Abin baƙin ciki, na ganin mun shiga wani yanayi na gab da wanzuwar wannan yaƙin, a cewar Borrell. Ya kuma ce ana matuƙar buƙatar tsagaita wuta a Gaza don a samu shigar da kayan agaji. Ya ƙara da cewa shigar da kayan taimakon jin kai cikin Gaza bai yiwuwa yanzu. Yau Litinin Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta kakaba ma Rasha na 14 a jerin takunkumai saboda mamayar Ukraine da ta yi. Takunkuman wannan karan sun hada da hana tsarin nan na sake fasalin iskar gas ta ƙasar Rasha a ƙasashen EU kafin a wuce da su wasu ƙasashen. An auna mutane da kamfanoni 116 da nau'ukan takunkuma, baya ga ɗaukar ƙarin matakai na tabbatar da cewa kamfanonin ba su saba ma dokar aiwatar da takunkuman ba. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Litinin Firayim Ministan India Narendra Modi ya yi zawarcin 'yan adawa da yanzu ke da ƙarfin gwiwa yayin da Majalisar Dokokin ƙasar ta fara zama biyo bayan koma baya da ya samu a zaɓe, wanda hakan ya tilasta masa kafa gwamnatin haɗaka a karon farko a cikin shekaru 10. Daga cikin abubuwan da ake kyautata zaton za a yi a zangon farko na zaman majalisar mai karewa ranar 3 ga watan Yuli, akwai nazari kan yadda Modi ya shirya yin wa'adinsa na uku da kuma yiwuwar naɗa Rahul Gandhi a matsayin shugaban 'yan adawa a hukumance, matsayin da ya kasance babu kowa a kai tun daga 2014. Wa'adodi biyu da Modi ya yi a matsayin shugaban ƙasa sun biyo bayan gagarumin nasara da jam'iyyarsa ta mai ra'ayin riƙau ta Bharatiya Janata BJP ta yi, inda gwamnatinsa ta yi ta samun damar kafa dokoki da amincewar majalisar ba tare da muhawara mai yawa ba.
To, nan ba da jimawa ba Hafiz zai karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu. Hukumar sha da wato hukumar sha hana sha da fataucin ƙwayoyi a Najeriya ta ce za ta riƙa binciken wuraren da ake wannan ɗabi'ar da suka hada da gidaje da hotel-hotel. Kuma duk wurin da aka kama da laifi za a ƙwace shi a mallaka wa gwamnatin tarayya. Wannan na zuwa ne lokacin da wannan mummunan ɗabi'a ke ci gaba da wanzuwa a cikin al'umma a sassa daban-daban na ƙasar. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin Najeriya na ci gaba da fafatukar yaƙi da ɗabi'ar sha da safarar miyagun ƙwayoyi da wasu sinadarai masu sa maye, sai dai kuma masu wannan harkar na ci gaba da aika-aikar su. Alal misali, a Sokoto kacal da ke arewa maso yammacin Najeriya, daga watan Janairu zuwa yanzu na wannan shekara, hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta kama kayan maye masu nauyin kilogiram 812.258 a hannun mutane 86 da ta kama, a cewar kwamandan hukumar a jihar, Iro Adamu Muhammad.
To amma kuma abin da za ka yi la'akari shine kayan shaye-shaye da muka kwato a wajen wayannan mutanen, mun hana shi ya je cikin mutane ya bata ma gurɓata mutane. Ka yi la'akari da in wannan abu ya kai cikin jama'a, me zai causing ma mutane.
A wani yunkuri na salon kawar da wannan mummunan ɗabi'ar, hukumar ta tunatar da masu wurare da ake amfani da su ana aikata munanan ayyuka cewa su shiga taitayin su, domin idan ba su daina ba za su yi asarar wuraren komi girman su, kamar yadda kwamandan Iro Adamu Muhammad ya ja kunnen su.
Wato doka ya riga ya ba mu hurumi akan idan ka ba da gidanka ko kuma wajenka aka yi amfani da shi wajen shaye-shaye, to za mu iya ƙwace wannan waje, za mu gabatar da shi kotu, kuma kotu za ta ba mu hurumin a ƙwace wannan waje a ba ma gwamnati. A yau ɗin nan to matsalar da muke samu shine hotel-hotel da muke da su suna bari ana irin wannan muggan laifi shaye-shaye. To ina son yi amfani da wannan lokaci na ja kunnen su.
To ko yaya matasa suka kalli wannan salon na ƙwace wuraren da ake amfani da su wajen sha da safarar miyagun ƙwayoyi, duba da cewa akasari matasa ne ke aikata waɗannan ɗabi'un?
Sunana Sama'ila Umar. Gaskiya hakan ya dace, saboda idan aka ƙwace waɗannan wuraren ba su sake samun wurin da za su laba suna wannan miyagun ɗabi'u.
Sunana Rashida. Eh, to ni dai gaskiya a nawa ra'ayi kuma ga nawa tunani, ƙwace waɗannan wuraren ba shine zai kawo hana waɗannan abubuwan ba, saboda ko da an ƙwace waɗannan wuraren, za dai su canza su dawo kuma cikin al'umma, waɗanda ba su yi su ci gaba da yi. Amma da a ce za su shiga cikin mutanen da su riƙa kama su, ko kuma su riƙa kama waɗanda suke kawo musu suna siyi, da abun zai maslaha.
Wani abu da hukumar ke nuna takaicinta a kai shine yadda wannan matsalar ta kutsa har gidajen matan aure ana kai musu kayan maye.
Akwai irin matan nan da suke yawo suke wai su suna sai da kayan mata, iri irin kayan mata, wai su da gyaran jiki. To in ka lura da gaske, kai mai gida, in ka lura da ka sa ido a kai, ba kayan matan nan kawai suke sayarwa ba, wayannan matan su suke kama matanmu a cikin gidajen su ƙwayoyuka suna siyar musu.
Masu lura da lamuran yau da kullum na ganin cewa yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya abu ne da ke buƙatar kulawar gaske kafin a iya kawar da shi a cikin al'umma. Nuruddin Abdullahi Attajiri ya jima yana fafatuka akan wannan ɗabi'ar.
Musamman irin halin da muke ciki na rashin tsaro da rashin abin da matsalolin ta'addanci da ake yi. To duk suna da alaka da irin waɗannan shaye-shaye. Saboda haka muna kira ga hukumomin da abin ya shafa, muna da yawa NDLEA, sannan kuma muna kira lalle a karfafar da su a
Haka ma masana na ganin cewa jami'an da ke wannan aikin ya kamata su ƙara mai da himma kuma su sanya gaskiya a cikin ayyukan da suke aiwatarwa. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Ta gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Masararo, labari da dumi sa na nuna cewa mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya gargaɗi gwamnatin Sokoto da ta kauce ma duk wani mataki na tsige mai alfarma sarkin musulmi. To za a ji cikakken bayani a shirinmu na dare. Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Ga kashin labaran duniya na biyu.
Masu zanga-zanga a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil sun yi tattaki a wajejen gaɓar ta Copacabana Beach jiya Lahadi da nuna ɓacin ransu kan wani ƙudurin doka wanda zai daɗa mai da zubar da ciki babban laifi a ƙasar ta Brazil. Masu zanga-zangar na ɗauke da kwalaye iri-iri da ke nuna saƙonsu na rashin amincewa da ƙudurin dokar. Wasu daga cikin matan da suka yi sutura da kalar ja da fari. Irin wannan ya zama ya biyo bayan amfani da irin wannan adon da fitacciyar mai aiki a gidan talabijin Margaret Atwood ta yi a littafinta mai suna The Handmaid's Tale, mai nuni da tsarin danniya.
Nós estamos aqui para mostrar para o mundo que o nosso útero pertence.
Nuzi ta ce muna nan ne don mu nuna ma duniya cewa muke iko da mahaifarmu a cikinmu, jikinmu namu ne, ƙasarmu kuma babu ruwanta da addini. Bai kamata ƙasarmu ta yi shishigi a abin da ya shafi jikin mata ba. Mun zo nan ne don gaya ma duniya haka, saboda a ƙasashe da dama ana raina mata matuƙa.
A ƙarshe, 'yan ƙasar China 18 na daga cikin mutane akalla 20 da suka mutu a wata babbar gobara da ta tashi a wani kamfanin yin batir na lithium a ƙasar Koriya ta Kudu, a cewar hukumar kashe gobara a yau Litinin ɗin nan. Ta ƙara da cewa akwai ma wani mutum ɗaya ya ɓace. Daga cikin mamatan akwai 'yan ƙasashen waje 20, ciki har da 'yan ƙasar China 18, mutum guda daga Laos da kuma wani wanda ba a san inda ya fito ba. Abinda wani jami'in kashe gobara mai suna Kim Jong Yong ya gaya ma manema labarai kenan. Ya ƙara da cewa gawarwakin mamatan sun yi matuƙar ƙonewa ta yadda zai ɗau lokaci kafin a iya tantance mamatan. Mutane sama da 100 ne ke aiki a kamfanin lokacin da suka ji jerin fashe-fashe daga hawa na biyu, inda ake tantance ingancin batirin lithium da ake sawa a fakiti, a cewar Kim Jin Yong.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda hukumomin gwamnatin sojan ƙasar suka shaida a daidai lokacin da hukumomin mulkin suke yunkurin ƙara ƙarfafa tsaro da ma bayyanar da wato bayyanar 'yan kwamiti ko 'yan ƙato da gora domin dafawa jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Hukumomin da tallafin hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira sun kaddamar da aikin wurin binciken matafiya na musamman domin daƙile safarar makamai da miyagun ƙwayoyi akan iyakar Nijar da Najeriya. Haruna Mamman Bako, gare ka.
Yayin da maganar tsaro ke ci gabar ɗaukar hankulan ƙasashen yankin Sahel, musamman iyakokin Nijar Najeriya, ƙungiyar nan ce ta OIM, Organisation Internationale de l'Immigration, da tallafin ƙasar Amurka da ma waɗansu ƙasashen Turai suka gina wurin bincike na kwakwab a iyakan Nijar Najeriya, wannan ko domin ƙarfafa tsaro a wannan yankin da 'yan bindiga ke kai komo a wani lokaci, musamman hana safarar makamai da miyagun ƙwayoyi da binciken mutanen da ke kai komo a ƙasashen guda biyu. A cewar Daraktar na gundumar iyakar Nijar Najeriya ta Birnin Konni na 'yan sanda, Kwamishina Rabiu Sule, duk ƙoƙarin da jami'an tsaro za su yi, shekar su ba za ta cimma ruwa ba sai sun samu goyon bayan al'umma.
To wannan aiki da muke tsakanin jami'an tsaro, manufar mu dai guda ce: a yin da za a yi tsaro tabbata, kowa kwanta lahiya, tashi lahiya, kowa ka gudun shi. To duk irin hikimar da ke gare mu da horon da muka samu, ba mu iya mu kawo tsaro mai inganci in ba mu da goyon baya. Goyon baya dai na farko ya kamata a ce hukumomi sun goyi bayan mu, da na bariki da na gargajiya, sannan da dole mai kuɗi a ya kamata a ce ya kawo goyon baya saboda tsaro ya tabbata. To musamman ma gudunmuwa ta al'umma wanda ya kamata a kawo tsaro ita ce babba.
A nasa ɓangaren, ɗaya daga cikin mukarraban da suka rakko tawagar hukumomin bariki da na gargajiya da ya halarci kaddamar da wannan wurin, ya yi kira ga jama'a na Nijar ko na Najeriya da su rinka kwarmatawa jami'an tsaro miyagun da ke kai komo a wannan iyakar, koda a cikin garuruwan su suke. Ga Daraktar Sani.
Mugu in kaga mugu ga ka ji kunya ka ce a'a, wanga na san shi, bai kamata an tona asirin shi. In baka tona asirin shi ba, shi zai tona asirin ka, tunda ba mamakin shi kashe sai a kashe dan uwanka ko danka ko surukinka. Kaga kenan ya cuta maka, kai ka cuta maka kanka, tunda ka sani baka hidi ba. Ko ka ji an ce wai a'a, wai na so in hidi sai na ji na shaku. A'a, babu zancen shaku. In kaga mugu ka tona mai asiri, ba abin kunya ne ba.
Tun dai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka hambarar da mulkin Kanal Kaddafi, makaman ƙasar Libya suka fada hannuwan 'yan ta'adda, hasalima suka soma yawo a yankin Sahel tare da haifar da yaƙoƙa da hare-haren 'yan bindiga daɗi da 'yan kishin Islama da masu garkuwa da mutane. Kuma a cewar manazarcin lamuran tsaro a wannan yankin, Jafaru Sarkin Shanu, wannan wurin na binciken da aka buɗa zai taimakawa jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya a fannin tsaro ainun.
Zai taimaka ma Najeriya, zai taimaka ma Nijar. Me ake gudu? Tsaro na da ake nana fama. Kuma tsaron ga an san an tabarbare shi, mun san an san ko domin ne. Shigo makamai ƙanana iri-iri kuma ta wannan hanyar su har ta hanyoyin suka biya. Banda shi kuma ƙwayoyi waɗanda aka ga ana ba matasa suna lalacewa, suna zama irin ɗan ta'addan nan. Don ka gani in ana wannan binciken dare da ana wannan binciken, insha Allahu zaka ga abin ya canza tsakanin iyakan nan biyu ta ƙasashen nan biyu. Za abu zai canza sosai sosai. Muna kira mu ga mutane, muna kira ga jami'an tsaro. Gaskiya a respectar abun da an ka ce a yi. Wannan gidan da aka yi shi ba dan maza an ka yi shi ba. An yi shi domin wannan manufa ta taimaka ma al'umma. Dan duk wanda ya taimaka.